Ami, wato kowace mas'ala zai iya yin ta, kuma ba guda ɗaya ba a garin nan. Ya halatta ya haka, sarki ya iya naɗa wannan alƙalan, wato wanda su iya kowace irin mas'ala, ya halatta.
أو حاسم بناهية.
Ko kuma a'a, mustaqili ne amma hasim mai nahiyatin, an ware shi an ce kai daga ɓaryar kudancin Kano, wanda daga ɓaryar yammacin Kano, kowane a ware masa nahiyarsa, ya halatta ya haka.
أو نوع.
Ko kuma alƙali ya sa alƙali ya masa nau'i, ya ce kai alƙalin yara ne, kai alƙali mai kula da harkar abin nan aure, kai mai harkar cinikayya, kai mai harkar raddin mazalimi, kowane a wawware masa. Duk alƙali ya iya, sarki ya iya haka, ya naɗa alƙali kowane da nau'i daban-daban.
والقول للطالب.
To yau idan aka zo aka sai alƙalin da aka yi mustaqili wanda zai iya komai da komai a gari suna da yawa, sai dan mai nema ya ce ni wajen alƙali wani zani, shi ko madalubi sai ce wajen wani zani. To zancen ɗalibi ɗin nan wajen wannan shi da mai neman haƙƙi shi wajen, ba wajen wanda ake nema da haƙƙi ba, mai neman haƙƙin nan wajen alƙalin da ya faɗa shi za a je.
ثم من سبق رسوله.
To idan aka je wajen alƙali, ga wannan ya zo ɗalibi ne, wannan ma ɗalibi ne, waye riga? Sai aka ce waye za a fara maganar shari'a sa? To wanda ɗan aikinsa ya fara zuwa shi za a fara shari'a sa.
وإلا.
Idan aka ce ai tare suka zo, to sai a kuɗi a sa sabiku, a sa masu buku, don da ɗauki sabiku a ce kai naka kai za a fara yi.
أقرئ. كالادعاء.
Kamar da'awa, aka je wajen alƙali, da aka je wajen alƙali sai ka ce ni ne mai ƙara, ya ce a ni ne mai ƙara, kai kake ƙara, sai ya ce shi ke ƙara ka. To sai alƙali kuma aka rasa gayan da za ga, sai alƙali sa to shi kenan a yi ƙuri'a, a sa mudda'i, a sa muddan alaihi. Duk wanda sunan sai kama akan mudda'i a ce kai ne mudda'i, wanda kuma kama muddan alaihi a ce kai ne muddan alaihi, kai ake ƙara.
وتحكيم غير حسم.
To ya halatta kuma ai tahkimin ba abokin husuma ba. Abin da ake tahkimi, ku zo a ce to za mu je wajen malam wani, duk abin da ya mana tsakani da kai ka yadda, na yadda, ce ya yadda, to shi ne tahkimi kenan. To ya halatta, amma gairi hasmin, kada ya zama tsakanin ko kai ko ni, ai mu ce ni ɗaya ne zai yanke mana hukuncin, ka ce ka yadda ni in yi ko kai ka yi, tunda mu muke jaya ni da kai, a sai dai mu sa wani mutum daban ya mana, ya halatta. Amma shi ma mutumin ba kowane abu zai shari'a kansa ba, za mu zo maka da bayani a nan gaba. Dan kada a ɗauka kowane malami komai zai iya shari'a, in an ji masa a soransa to akwai abin da ba zai yi ba, in yi kuma zai haɗu da mu. Zai haɗu da shari'a ma.
وجاهل.
Na'am.
وجاهل.
Haka na banda jahili, jahili ba a sa shi a yi masa takimi a ce sai wanda yake ba jahili ba, ba sa a yi takimin wanda yake jahili.
وكافر.
Ko ba a sa kafiri a ce wai ka je yanki abin da yake mana hukunci shikenan mun yadda, ba bai halatta ba, dan wallahi ya ana kaskanta, an kaskanta musulunci kenan.
وغير مميز.
Wa gairu mai haka na kuma wanda bai tamyizi ba, ba a sa shi a ce shi ma a yi masa takimi, sai wanda ya tamyizi. To da wanda aka ce tunda muka ce ɗin nan ana sa takimin nan gairu hasmin wa jahilin wa kafir, a ina ake sa su?
في مال.
To kaji fa abin da ya shafi dukiya, a nan ka iya ka ce mu je wani muna rigima akan kuɗi, to ba je wajen wani abin da yake mana hukunci ne yadda da shi, ya halatta.
وجرح.
Ko kuma a'a rauni ne, raunin ko da ya bai zuwa yanke hannu, amma ba sata ba, ba haddi ba, kai rauni ne kai masa, ka yanke masa dan yatsa ko ka yanke masa wata gaba, aka ce mu je wajen wani abin da ya mana hukunci da shi mun yadda, to ya halatta, amma kai zama haddi ne, gashi za mu faɗa.
لا حد.
A ban da haddi, shi haddi haƙƙin Allah ne, akwai haƙƙin Allah a cikinsa, saboda duk abin da aka ce zawajuru ne, in dai zawajuru ne tsawatarwa ce, to akwai haƙƙin Allah a ciki. To saboda haka idan mutum ya yi abin haddi, haddin yalla na bulala ne, na shan giya ne, na zina ne, na kazafi ne, kowane in dai haddi ne, to ba dama malami a so ba, kada malami a sauransa, sai an je wajen alƙali. In kuma yayi za ka ji abin da zai yi masa.
ولآن.
Haka na shi a nan li'ani, shi ma, shi kuma wannan li'ani banda haƙƙin, akwai haƙƙin ɗan adam a ciki, banda haƙƙin masu husumar. Dan yanzu misali tsakanin mata da miji, in aka ana da aka ba na ke li'ani ba, to shi yaron fa ai yana da haƙƙi shi ma. To shi za tunda akwai haƙƙin shi za aka ce malami ba zai hukunci a sauransa ba, sai an je wajen alƙali.
وقتل.
Haka na kisa shi ma a ciki, domin shi ma tsawatarwa ce, shi ma akwai haƙƙin Allah a ciki. Don haka sha'anin kisa malami ba zai hukunci a sauransa ba, sai an je wajen alƙali ne sai zai wannan hukuncin.
وولاء.
Sha'anin walici, shi ma walici zai iya yiwuwa akwai haƙƙin ɗan adam a ciki, saboda domin yanzu idan wani ne ya kai ƙara ya ce wani ba wannan ni ne na in tashi, kace akai ka in tashi, to ba kai ne ba ku biyu ne masu husuma ba, to shi bawan fa ai shi ma akwai nasa haƙƙin, shi sa kaga akwai haƙƙin wani kenan. To da haka shi ma ba za a ce malami ba ya hukunci a sauransa ba, sai an je wajen alƙali.
ونسب.
Haka na nisiba, shi ma akwai haƙƙin Allah a ciki, domin ita nisiba zai inkanin wato kai zai inkanin a ce wato ya yake da suna akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai haƙƙin mutum kai a ciki. Dan yanzu idan ka ce wane da kake cewa ɗanka ne ba ɗanka ba ne, shi kuma sai ce a ɗana ne, To shi ai kaga nisbar da ake so a tabbatar da dan, ai shi dan yana nan shi kuma. To kaga tsakanin mai da ne da uba ake rigima ko? Ice ni dan kai dana ne, shi ba danka ba. Ai kaga tsakanin mai wanda ake da husuma ne da wanda ake rigima, ai mun gaba da su a can baya, mun ce da mun gaida hasbi. To a tsakanin wani ya ce wannan ya ba danka ba ne, kai ko ka ce danka ne, to ai akwai haƙƙin yaron. To shi ma ba dama alƙali ya hukunci, malami ya hukunci a sauransa, sai an je wajen alƙali.
Wa dalaqin.
Haka na saki shi kuma wannan akwai haƙƙin mace a ciki, akwai haƙƙin wani kai, domin yanzu idan yanzu misali ka saki mace saki ba'i ne, ai yanzu ba dama ta zama tana ƙarƙashin isma ka, akwai haƙƙin Allah a cikin ta kai, ba haƙƙin mutum ba, haƙƙin Allah ne. Yanzu ba dama ta koma ta zama tana ƙarƙashin ka, tunda sakin ba'i ne ba riji'a ko. To wannan haƙƙin shi yasa ba dama malami ya hukunci a sauransa, sai an je wajen alƙali.
Wa itiqin.
Ko yanci yanzu misali, domin shi ba an ayanta shi ba dama ka ce kayan ta kace na kuma na koma da shi ruwa, ai ba za ta yi ba ko. To kaga shi akwai haƙƙin Allah a ciki. Don haka idan kai wannan ba dama ka je wajen malami ya maka hukuncin, sai dai a je wajen alƙali.
Wa mara'in hakama sawaban.
Duk waɗannan da muka ce kar ka je wajen malami, sai ka je malamin sai yayi kuma yayi daidai, to yayi daidai, amma za mu ƙyale shi?
Wa uddiba.
Sai a masa yan bulalu yawa, dan gaba kada wani kuma yi na ba za mu ƙyale shi ba nace.
Wa fi sabiyin.
To akwai kuma yau yanzu takimin ba mun ce ana yin sa ba a cikin a sanya yaro, ko a sanya bawa, ko a sanya mace, ko a sanya fasiki, su arba'atu aqwalin.
Wa abdin. Wa imra'atin. Wa fasiqin. Salisuha.
Zantaka guda huɗu. A iya sanya waɗannan a yi musu tahkimi, a ce yaron nan abin da ya hukunta, ko bawan nan abin da ya hukunta, ko matan nan abin da ta hukunta, ko fasikin nan abin da ya hukunta, ya a iya sa su a yi musu a yi tahkimin su, ko ba a yi ba? Zantuka guda huɗu. Aka ce ba taɓa yin ba taɓa jin zance na uku ba, ji na ɗaya ba, ji na biyu ba.
Salisuha.
Aka ce zancen farko yayi in suka yi din, in dai sun yi daidai. Zance na biyu bai ba ko sun yi daidai. Zance na uku Duk ukun yayi, ban da bawa da mace da fasiki, ban da yaro, saboda ba shi da tamizi.
Illa sabiya. Wa rabi'uha.
Zance na huɗu.
Illa wa fasiqin.
Daga bawa sai mace, banda yaro banda fasiki. Su wannan duk ko an takin su bai yi ba. Shi da zance na huɗu kenan.
Wa darbu hasmin ladda.
Ya halatta a ɗauki abokin husuma da ya taurin biyan bashi, yana da halin biya, alkali ya yanke hukunci ya biya, ya ki biya, to a masa yan bulalu dan ya biya.
Wa azluhu li maslahatin.
Kuma a cire shi alkali, sarki cire alkali in dan akwai maslaha. To in akwai maslaha sai alkali sai sarki cire alkalin.
Walan yambagi.
To bai kamata a cire alkali ba.
In shuhira.
In dai an shahara shi da adalan, duk inda ake ba labarin an ce alƙalin nan adali ne, to bai kamata a cire shi ba inda ya shahara da adalci. Bai mujarradi me?
Mujarrad shakiyatin.
Saboda da kawai an kawo ƙararsa wajen sarki an ce alƙalin nan yayi kaza yayi kaza, to kada alƙali tunda an san shi da adalci, to kada ya gaggawa cire shi, saboda shi alƙali duk inda gan shi bakin jini ne da shi, saboda ba yanda za a yi mutum biyu su je wajen alƙali da mai ƙara da wannan yake ƙara shi kowa da munna, a sai an bata ɗaya. To shi sa saboda wannan bakin jinin nasa, shi sa dan an kai ƙararsa wajen alƙali ka ai gaggawa cire shi, a tsaya a bincika tuku.
Wal yubarra an gairi suhudin.
To kuma yau idan shi alƙali da aka zo aka cire shi, to a kuɓutar da shi an gaida su din, saboda abin da ya faru alƙali Shar Habilu da sai na Umar ya cire shi, ije samu sai na Umar bin Khattab ya ce a an su din azalta ni wani abu ne na bata ka cire ni, ya ce a'a, wajadna man huwa misluka fi salahi wa aqwa minka fi amalina, mun samu irinka a cikin kirki, mutumin kirki, amma ya fi ka ƙarfi a cikin aikinmu. Sai ce to a tare mutane a gaya musu, dan yanzu ne sai a ce cin hanci yayi, ko ba za a haka ba, sai a rinka yada ce kuɗi ci shi za alƙali ce. To sai a gaya mutane sarki shine alƙali Sayyidina Ali, Sayyidina Umar ya tare mutane ya ce wannan alƙali Shirabilu ba laifi ya mana ba, mutumin kirki ne, wani muka samu wanda ya fi shi ƙarfi a cikin wannan abin da muke so a yi, da haka muka canja shi muka sa wannan. To haka ake so ya shi sarki Amirul Mu'minin ya gaya mutane.
Wa hafifu ta'zirin bi masjidin.
Haka na ya halatta dan ladabi habibi wanda ba zai bai zo a yi fitsari ko a zubar da jini ba a masallaci, ya halatta.
La haddun.
A ban da haddi, wanda haddi ne wanda za a yi shi wanda zai in kana a yi fitsari ko a kashi ba a yi a masallaci wannan.
Wajalasa bihi bi ghairi idin.
Haka na shi alkali ya zauna, ko da aka ce a masallaci ba wai a cikin masallacin ba, ya zauna amma arhaban masallaci, saboda shi an ce alkali ana so ya zauna inda kowa zai zo, mace za ta zo, kafiri zai zo ko. To yanzu idan aka ce idan ya zauna a cikin masallaci, ai mace mai hala ba ta shiga, kafiri ma ba zai shiga ba. To arhaba zai zauna, so ake ya zauna arhaba masallaci idan zai shari'a shi alkali.
وجلس به بغير عيد.
Amma fa bigayar idin. Amma ban da ranar idi, saboda kowa yana muna ranan, to kada alƙali ce a ranar zai hukunci, a ce kowa je huta a gida.
وقدوم حاج.
Ko ran da alhazai suke dawowa, kamar da can yadda ake yin alhazai za su dawo zuwa ake aitare, to kada alƙali zauna a wannan ranar.
وخروجه.
Ko ran da za su fita ana rakiya, shi ma kada alƙali ce zai zauna a wannan ranar.
ومدر.
Ko kuma ana ruwa saboda kowa zai tafi gona.
وناوه.
Ko ranar maulidi. Yau maulidi ake, kowa ya je gida zai maulidi.
واتخاذ حاجب.
To kuma ya halatta alƙali riƙe hajibi, wato wanda zai rinka jera masu shari'a, in an gama wannan shigar da wannan, to haka shine hajibi kenan. To ya halatta ya riƙe shi, an so ana so ya haka.
وبواب.
Kuma ya riƙe mai tsaron ƙofa, wanda in ka zo baka da ba bai yadda da kai ba, ya ce ba za ka shiga ba. Shi ne mai tsaron ƙofa, haka ake so alƙali dai ya riƙe waɗannan.
وبدأ بمحبوس.
To idan alƙali faran da aka raɗa shi a kotu, ina zama akan kujerar ta alƙalanci, to abin da zai fara cewa a kawo min sha da ɗaurarru, don su suka fi kowa shiga cikin kunci, don ya duba ya ga wanda ya kamata a sake shi a sake shi, wanda kuma za mu ci gaba da ɗaure a ci gaba da ɗaure shi.
ثم وصي.
Sannan sai duba wanda ake da haƙƙin wanda aka yi sha'anin wasiya, don saboda sha'anin marayu muhimmi ne a cikin musulunci. To ya duba waye aka yi masa wasiya da maraya, ya ce a kawo matsalar san duba.
ومال طفل.
Kuma waye yake da duke yaro a hannunsa, shi ma ya zo ya ce sannan ita ya ce a kawo masa ita.
ومقام.
A wanda aka ce kula da safihi, aka shi ma alkali an naɗa shi an ce ya kula da safihi, zai ce a kawo matsalar san duba an gani ana kula da shi ko ba kula da shi, ko kuma ya ake kula da ya dukiyarsa ake da ita, duk iduduwa ya gani.
ثم ضال.
Sannan kuma wanda batacce na mutum ko na dabba, kowanne ne, ko dabba ce batacciya ko mutum ne batacce, a kawo matsalar sa alkali ya duba.
ونادى بمنع معاملة يتيم.
To kuma shi alkali yau ya yi kira ya ce to jama'a a yi shela, kada wanda ya mu'amala da marayan nan, kada wanda ya mu'amala da safiyan, na soke mu'amala da su.
وسفيه.
Da wa kada duk wanda ya fa yayi a banza, in suka karɓi ga sun ci banza, tunda na gaya na ce kada wanda yi, to don haka su yi kira a yi wannan.
ورفع أمرهما إليه.
Kuma ya ce ina horo duk wanda matsalar ta same tsakaninsa da safihin nan ko da yaron nan, to ya zo ya same ni. To haka alƙali zai faɗa.
ثم في الخصوم.
To sannan kuma sha'anin huso masu bin bashi da yan kuɗaɗe, sai kuma su suke bi, sannan sai a kawo matsalar sai duba.
ورتب كاتبا.
To ya je ya kawo mai ai ya rubuta wanda zai rinka rubuta shari'a, alƙali ya yi shi adalan, ya zama adali dan kai ya rinka yin coge.
عدلا. شرطا.
Kuma sharaɗi ne yin a samu adalin, sharaɗi ne.
كمزكٍ.
Kamar wanda zai rinka taskiye shaida, shi ma alƙali ya samu mutum wanda zai rinka bashi labarin shaida, shi ma ya zama adali, dan baka samu mutumin adali ba sai a kawo mutumin kirki shi a sharari ne, a kira a kawo a sharari kuma shi mutumin kirki ne. To adali ake so a samu wanda zai rinka baka labarin idan shaida ya zo ya ce wannan ne zai zo ya mana shaida a gaban mu, yaya yake? Ya ce a ai wannan a sharari ne, ko kuma yana mutumin kirki ne. To ana so mutum alƙali da wannan, amma shi mutumin ya zama adali.
وهتارهما.
Shi ne alƙali da wancan mai rubutun can da wannan mai taskiyar nan, alƙali ne zai zaɓi kayansa.
والمترجم.
Wanda zai fassara a wajen alƙali ya rinka ba da labarin yare wanda alƙali bai sani ba.
مخبر.
A wani sunansa mai ba da labari ne, wannan mutum ɗaya ya isa adali.
كالمهلب.
Kamar wanda yake ba zai rantsar da mutum, ka san ita shari'a ba masallaci ake yin ta ba, a kotu ake yin ta, amma an ce ana yin ta ba kotu ba sai a masallaci ba ko? To sai aka yi ba a masallaci ake shari'a ba, sai rantsuwa ta kama, an ce kuma rantsuwa ana so a je masallaci a rantsar da mutum. To mai rantsar da kai din mutum ɗaya ya isa, in dai aka samu adali ya wadatar.
وأخبر العلماء.
To duk matsala da take da in alkali zai wani shari'a ga tana da wani rikici, to ya halartar da malamai su zo kotun, ya ce ku zo ku ga yadda za mu yi, in kuma ma ji abin da ku ga kuma me shawarar ku.
أو شاورهم.
Ko bai zo da su ya je ya shawara da su, kamar yanzu ya ɗauki waya ya buga ya ce da malam kaji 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 me shawarar ka.
وشهودا.
Kuma ya zo da shaidu, alkali yana so duk a kotun sai zama akwai mutane shaidu suna zaune, su aikin su kawai idan ka zo kotun ka ce kayi kirari wanda ina bi na, to ran da ka masa su ce a gaban mu kayi kirari. Dan shi alkali ba zai aiki da saninsa ba, saboda baya aiki da saninsa, sai shaidun sai su ce ai mu a gaban mu kai shaida kace kaza, kaga sun zama shaidu kenan. To alkali na so aje shaidu a wajensa.
ولم يفتي في خصومة.
Kuma kada alkali ya ba da fatawa a cikin husuma, duk abin da ke na husuma ne, in ba shi adin sallah ko azumi ko wani abu ba, ya ce a zo a ce alkali yanzu mutum ne yake bin wani kuɗi ya kaza ya kaza, ya za a yi? To kar a yi haka, dan sai mutane su rinka shirya shari'a, in sun ji da nasara su shigar, in babu sakura so ake in ka shigar ka gani.
ولم يشتري بمجلس قضائه.
Kada alkali fa ya sai abu inda yake hukunci, saboda in aka yi masa dan ragi, ran da shari'a ta zo ga wannan mutumin da ya masa ragin sai ya dan karkata, Kasar rai tana son wanda ya kyauta mata. To da haka alƙali amma ya je ba a majalisin sa ba sai abu wannan sai yi, amma a majalisin sa kai ya ciniki, kai ya siya, kuma kai ya siyar ma shi alƙalin, dan ya kanna tsada sai a siya, dan gudun tunda alƙali ne, ko ba haka ba?
كسلف.
Kamar rance ka alƙali kada inda yake zama kada ya rance, kuma kai ya bayar rance, domin zai bayi zuwa sarar da girman da daraja alƙalancin.
وقرال.
Ko kirala, kada ya ba da kuɗin sai shi a siyo kaza, in an siyo za a raba riba. Duk kada alƙali wannan yana fi majalisar qala'i ne.
وإبضاء.
Ko ya ba da kan dukiya ya masa sautu ya ce a siyo masa kaza, wannan kirara za a raba riba, wannan ku so masa kawai za a yi, duk ina majalisar alƙali kada ya wannan.
وحضور وليمة.
Kuma kada alƙali kowace irin walima zai in ana yin ta kar ya je sai guda ɗaya.
إلا النكاح.
Sai dai ta aure, saboda muhimmancin aure a musulunci, ita kadai ce an gaishe zai je, amma ba ga duk walima an ce wali alƙali an gaishe kai ya je, saboda ba a san ya rinka cakuɗa da jama'a ne.
وقبول هدية.
Kuma kada ya karɓa hadiya in an bashi, alƙali ba ya karɓa ba.
ولو كافا عليها.
Ko da hadiyar in an bashi ma zai saka, ko kyautar kafin lokaci in an baka zaka bayar, ko ita ce an ba alƙali kai ya karɓa.
إلا من قريب.
Sai dai dan uwansa na kusa, kamar ubansa ne ko uwarsa ce ko amminsa ne, to in ya bashi ya iya karɓa.
وهدية من اعتادها قبل الولاية.
Akwai fi.
أه؟
Akwai fi gyara da tsallake ne.
وفي هدية من اعتادها قبل الولاية.
Kaula da zan cika biya tabbata a cikin aka karɓa hadiyar mani ta da ha wanda ya saba da kyautar kabla wilayat, dama ka saba kana bashi, sai aka yi masa alƙalanci, to in ya baka ka karɓa ko ba za ka karɓa ba, kaula ne.
وكراهة حكمه في مشيه.
Har yau kuma ƙarancin alƙali yanzu yana tafiya ya yi hukunci ko bai, ko a cikin mota ne ya yi hukunci ko bai yi ba, shi ma kaula ne.
أو متكئا.
Ko kuma alƙali yana kashin gide haka, shi ma ya yi alƙalanci ko bai, duba da cewa ya sanar da ba zai sa a ga girman alƙalancin ba.
Na'am.
Ya dan kashin gide haka ba zaune yake ba.
Na'am.
To shi ma ya yi ko bai yi ba, kaula ne.
وإلزام يهودي حكما بسبت.
Hukuman bisabti. Kuma yanzu ana kaula ne, alƙali ya lizunta wa Bayahude ice ran Asabar sai ka zo a yi maka shari'a, duk da cewa shi wannan ranar tasa ce, baya zuwa baya mu'amala saboda ranar hutunsa ce, ko kuwa a shi ma sai a girma masa ranar a ce je kai maka huta yau Asabar.
أو لا وي إيه.
Shi ma kaula ne yayi.
وتحديثه بمجلسه للأجر.
Kuma har yau alƙali yanzu ya halatta idan alƙali ya kosa ana shari'a sai ji ya koshi, ya iya ba da labarin wasu abubuwa, labarin kamar wani hikaya ta wani abu aka ce shi ma dan kada ya zo ta hikaya ya faɗi ma zuwa a tana ana kirkira dariya a kotu, dan sai ya zama labarin mai ban dariya ne. To shi sa aka ce yayi ko ba yayi ba, kaula ne.
ودوام رلاف التحكيم للحكم قولان.
Kuma yanzu idan muka ce takimin nan, nace za mu je wajen malam wani, abin da ya hukunci da shi zai yanke mana, na yarda da shi, kai ma kace ka yarda da shi, to in kace ka yarda na yarda, tila sai ya je ya yi hukunci, ko a'a ka samu kace ka fasa, ko ni ce na fasa, a yi haka, kaula ne.
ولا يحكم مع ما يدهش عن الفكر.
Kada alkali ya hukunci in akwai abin da zai tafi da tunaninsa, kamar yana cikin fushi ko yana cikin jin yunwa ko yana jin bacci, to kada alkali ce zai hukunci, ya bari sai duk waɗannan sun tafi daga barinsa, dan kai ya ba daidai ba.
ومضى.
To idan ya a cikin wannan halin sai kuma aka ga hukuncin daidai ne, shikenan yayi hukunci, abin da alƙalanci yayi, hukunci yayi.
وأزر شاهد زور في الملأ بنداء.
Haka na alƙali yayi ladabi ga wanda ya shaida ƙarya a cikin jama'a, za a tara shi a masa bulala, kuma a kira a ce kaga, a ce tsohon makareci, dan a faɗa kowa, dan kada wani ce kai amma wani an masa wulakanci, to dan kada wani kuma idan haka za a yi masa a cikin jama'a.
ولا يهلك راسه.
Kuma kada a fa alƙali ce fa ije a yi masa kwalkwal, wai dan yana so da an ce wai ba an ce masa ladabi ba, kada shi a je a yi masa kwalkwal, a kada ya haka.
أو لحيته.
Ko kuma shi aske masa gemu, a la alƙali kada ya haka.
ولا يسحمه.
Kuma kai masa dan dukununu, isha masa baki abin nan, bakin gawayi, shi a zagaya da shi a ringa gani, kada ya masa haka shi ma alƙali. Kada yi.
ثم في قبوله تردد.
To idan kuma shi wannan wanda ya shaida ƙarya nan sai kuma ya tuba, to yanzu nan gaba aka karɓi shaidarsa kuma za ka karɓa ba, ana tara da lishiyoyi.
وإن أدب التائب فأهل.
To yau idan alƙali sai ya ladabi ga wanda mutum ne ba kaga wancan ai ya yake da suna wannan kai mutumin ne ya zo da kansa, yazo shi alƙali na yi kaza na yi ƙarya yanzu na tuba, to shi yanzu ai masa ladabi, aka ce to in yi masa ladabin fa ahalu ya kamata ai masa. Wasu kuma suka ce a'a, in aka haka ai wani yana so mai tuban sai ya ki tuban, in ya ga tunda ya tuban a ce tuban ma bai masa amfani ba. Yawwa, suka ce da an ƙyale shi dai.
ومن أساء على حسبه.
Haka na ana ladabi ga wanda ya sa muna na abokin husuma. Idan kuna shari'a da mutum sai kai masa kace fajiri, to alƙali ai maka ladabi ba ka ƙyale ka.
أو مبتن.
Ko kuma mai ba da mufti a wajen alƙali, mai ba da fatawan nan, kai masa jafa'i, shi ma alƙali ya maka ladabi, kai da ya ƙyale.
Aw shahidin.
Ko shaida ka duba kace da shaida kace azzalimi, kace ka ga masa haka, shi ma wannan sai baka ladabi.
La bi shahidta bi batilin.
Ba inda ka zo mutum ya shaida kace ai wannan ni ai wannan ni shaida ƙarshe shaida wannan ƙarya kai mun banna. To wannan dan ya faɗa ka wannan ba abin da za a faɗa. Ai da baka yarda da abin da aka faɗa din ba ne, shi zaki shari'ar.
Kale hasmihi kazabta.
Ka Kamar kace da abokin kuma kace ni ƙarya kake mun, amma kace ya kazzabu, sai amma ladabi. Amma abin da ka faɗa ƙarya kai mun, amma kace ni tsohon makareci, to wannan ka faɗa ka sai an maka ladabi. Kaga ba kan shari'a kenan ba, dama al'adarsa shi kenan. Amma akan ce ka ƙarya kai mun, ai da mun baka yarda da haƙƙi ba abin da ya faɗa din ba.
Wal yusawwi bayna al-hasabaini.
To alƙali fa in an zo kotu a daidai tsakanin abokan husuma, kada an zo ci kai sallah matsaci Alhaji da daga nan. To kai da kaji ai ka san ba za a yi daidai ba ko? Amma yana zuwa aka ce Alhaji da Allah ba ku je ku daidaita nan ba wanda ya fi wani, ai kai kowa ma sai ya san za a yi adalci kenan. Amma ba da ce shi matso kusa.
Wa in musliman wa kafiran.
Ko musulmi ne da kafiri ma da suka zo mana ka a ce sai a ce da musulmi kai nan ba wanda ya fi wani, ku yi daidai. Ai kowa sai ya ji ƙarfin gwiwa za a yi. Ba an yi wani irin wannan ba, an yi alƙalin an yi rigima da mai mota da mai keke. An zo kotun sai alƙalin yana alƙali ya ce ina mai keken da ya kada mota. Ai shi ko shiga bai shi abokin shari'a bai shiga ba. To an taɓa ji a kai za a yi shari'a ce mai keken da ya kada mota, kuma a ce ana saurara za me za ka saurara, me za ka ji ba? Ai da ka ji ba ka san shari'a ta da kyau layi.
Wa qadima al-musafir.
To idan alƙali kuma ya zo zai shari'a aka ce ga matafiyi, saboda shi matafiyi mutum ne mai uzuri, to a fara shari'arsa ko da ba shi fara zuwa wajen alƙali ba, a fara shari'arsa.
Wa ma yusha fawatuhu.
Da abin da ke tsarin fawati ba, kamar mutum ya aure mace aka ce za a bata auren qablal bina'i. Ka san akwai irin wannan shari'a ko? A ce auren za a bata shi qablal bina'i. To wannan alƙali ce a ko da ba shine shari'arsa a farko ba, a fara kawo ta idan kada ya je bina'in a ce ya faɗa wani abu daban, sai a ce to shikenan za a fara magana aurensa guna.
Summa sabiqu.
Sannan to kuma ba waɗanda sai a ce to a cikin mutanen da ya zo wa ya riga zuwa, duk wanda ya riga zuwa shari'a za a yi.
Qala.
Malam Mazari ya ce Shi wanda ya riga zuwa ko haƙi biyu ne da shi a shari'a tasa, duk sai an gama biyan.
wa in bi haqqaini. Bila dulin.
Amma fa sharadi fa ba in shari'a ba ta da tsawo. Amma wannan da aka fara shari'a sai da aka yi awa 5 sannan aka gama, to kuma yana da wata daban, a sai a ce to kuma ka haƙura sai gobe, sai a yi ta wani kuma.
Summa uqri'a.
Sannan kuma idan ba wanda ya riga ba kowanne ya tare suka zo sai a ce a kuɗi a sa sabiku a sa masu bugu.
Wa yanbaghi an yufrida waqatan.
Ai da sauran sati ya. Aliwa. Ai da sauran sati ko eh. Ai watan bai kama ba. Nawa na wata ne? Aji ko? Eh? 20 na nawa?
To.
To. Ya ni ne ke za a yi karatun zai kai rana ce ashe abin ya kure. To.
To.
To. Haka ne. Ai lai to ko? To tunda ba fara sosai ba. To man na ji daɗin wannan zancen da gaba dora. Sai a zai ranar kila ranar ne watan zai kama. Ni dai na goyi ba zancen na ma nuna nan. Haka sannan ma an kai babi.
169.
To.
Wa minhu talminun bi an yulammina min shiri ghairihi zalika illa yadri inda uli balagatin wa zulfi an yali linukutatin laysa laha hunaka summa la yadhurru taghayyurun fa baytun kamula sami isti'anatan walil misra'i fadunahum bi rufu'i wal ida'i.
wa an yubayyana
Qultu fa in min nazmihi wa qad ja'ala fa dhaka tafsilun bisad muhmala. Wa minhu talminun.
Akwai abin da ke saduwa da sarƙatu shine akwai abin da ke talmini a fannin balaga. Me talmini?
Bi an yulamina min shi'ri ghairihi.
Shine taro waƙa wani.
Wa an yubayyana.
To kaji shi da fakin sa da iktibasi. Ka san iktibasi mun ce ka jawo Qur'ani ko wani ko magana wani ko hadisi ko wani abu, amma baka ce ya faɗa ba. Wannan ko sai ka ce an ya ce ka faɗi, ka ce wannan ya ce kaza. Ai ka san shi iktibasi in ka ce Allah ya ce ma an ce ba iktibasi ba ne ko? To wannan in ka ce waƙa wani ne zaka shigo da shi, wannan a waƙa ake yin sa. Amma waƙar ka ce wani ya ce kaza, amma ka shigo da baitinsa a cikin waƙar ka, to shi ne talmini kenan.
Wancan ko iktibasi ai kaga sai Qur'ani, sai hadisi, sai hadisi, ko da na waƙan ne ma, amma karka ce wani ya ce. To shi ku talmini ka ce ya ce kaza.
Wa an yubayyana zalika.
Shine ya bayyana wancan ka ce wani, ka nuna cewa wani ne ya ce, ba kai ne ka ce ba. To shine talmini.
In lam yashtahir.
Wai shi ma duk da haka din, wai shi ka ce wannan ya ce idan baitin nasa ba mashhuri ba ne.
Inda uli balagatin.
Nan kuma zotun balaga. Idan ko baitin sa mashhuri ne, sai ka ɗauko baitin sa ka sa a cikin naka, rabin sa ka sa, ko baka ce ya ce ba, tunda kowa ya san baitin me, ya san wanda ya yi shi, shikenan an wadatu ma, an san sai ya ce talmini ne, tunda ba sai ka faɗa ba ma.
Wal husnu fihi.
To kyau a cikin talmini.
An yali linukutatin.
Yabi wata fa'ida.
Laysat hunaka.
Waccan shi mai ainihin baitin a nasa baitin babu ita, amma kai da ka zo sai ka karo wata fa'ida wadda babu ita a wancan. To shine abin da ya fi kyau kenan a cikin talmini.
Summa la yadurru taghyirun.
Sannan kuma idan baka ɗan tagayiri akan abin da ya faɗa, kaɗan canja, kamar lamiri na mutakallimi ka ga lamirin ga'ibi, wannan ba komai.
Fa baitun qabla.
To da wannan shi kuma.
Fa baitun.
Kamula, in kai baiti cikakke.
Sami isti'anatan.
Sunan kaji sunansa kuma talmini, amma sunansa isti'ana. Ka ɗauko baitin wani ka sa a cikin waƙarka, baiti cikakke ka haɗa, sunansa kayi isti'ana.
Walil misra'i.
Idan ko rabi ka ɗauko na farko ko rabin ƙarshe.
Fadunahu.
Ko bai kai rabi ba, ka ɗauko wani rabin rabin rabi.
Birrufu'i.
Sunansa rufu, sunansa ida'u.
Wal ida'i.
Duk sunansa ne wannan kuma kayi rufu, kayi ida'u a cikin abin da ka yi.
Qultu.
Qultu, na ce.
Fa in min nazmihi qad ja'alahu.
To idan kuma yau kai ne kai abin a can baya a wani wuri, sai ka ɗauko baitin naka ka sako shi kuma a cikin wata, ka ɗauko wani rabin ka haɗa a cikin naka karatun kuma ka haɗa shi a wani wurin.
Fa zaka tafsilun.
To wannan shine tafsili kenan, sunansa tafsili. Amma kai ba kai shi wancan nan, kai shi, sai ka ɗauko rabin ka dawo da shi nan ka sa shi a cikin wani kuma daban, to kai tafsili.
Bisadin muhmalatin.
Tafsilu fa da sadi mara ɗigo, kar ka ce tablilu.
At-talminu.
Abin da ke talmini.
An yulamina shi'rahu shay'an.
Ya tara wa waƙarsa wani abu.
Min shi'ril
gairi, daga waƙar wani.
Ma at-tanbihi.
Tare amma ka faɗakar.
Ala annahu.
Min shi'ril gairi.
Shi'ril gairi.
Cewa waƙar ta wani ce.
In lam yakun mashhuran inda al-bulagai.
Idan shi waƙa ta zama mashhuri ce a wajen masu ilimin balaga ba.
Liyalla yuttahama bil ahzi.
Abin da yasa haka, dan ka a ce kai azu.
Wasariqati.
Ko ka ce kai sarƙatu, dan baka faɗa ba sai a ce kai azu ko kai sarƙatu.
Wa illa.
Idan ko ba in ko ba ya shahara a wajen masu balaga, kowa ya san me baitin.
Fala hajata ilai.
Ba buƙata sai ka ce wani, sai ka ce na ci baitin wani nake faɗa, ko ka ce sa unshidu. Ka san duk inda ka ji balarabe ya ce unshidu, to ba shi baitin ba.
Wa illa.
Ba waƙa wani ke faɗa. To shi ne gashi zai gaya maka ba.
Wal hasan fi zalika.
Mafi kyau a cikin wancan ka.
An yazida ala al-asli.
Ya Ya ƙara akan asali.
An yazida ala al-asli. Bi nukutatin.
Da wata fa'ida.
La tujadu.
Wadda da a can asalin babu ita, yanzu kuma da ya zo nan an samu wata ƙarin fa'ida, shi ne abin da ya fi kyau.
Ka tauriyati.
Kamar a samu tauriya.
Wa tajbihi.
Ko a samu tajbihi a cikin abin da ka kawo yanzu.
Fi qawlihi.
A cikin faɗin wani mawaƙi.
Idh lahum abdali lamaha wa sagraha tadhakkartu ma bayna al-udhabi wa bariki wa yadhkurni min qaddiha wa madami majar awalina wa majar sawabiki.
To ita Idan wahami.
Idh al-wahamu. Abdali lamaha.
Sai ya bayyana min dimbarin bakinta.
Wa sagraha.
Ya bayyana min wushireta.
Tadhakkartu.
To sai in tuna.
Ma bainal uzaibi.
Idan wahami ne sai in abin da yake cikin, wato shi azbu da bariku wurare ne, amma sai aka isti'ara su, sai zama aka ce uzaibu shine ana nufin dimbarin bakin nata.
Wa bariki.
Da shine da kuma su shirye tata, shine aka isti'ara su, shi ke ne sai rinka tana waɗannan. Wahami ne zai kama, amma sai rinka tana na wannan matar.
Wa yazkurni min qaddiha.
Kuma ya tunatar ne daga tsayuwarta.
Wa madami'i.
Da hawaye na yadda yake zuba ya tunatar da ni.
Majarra awalina.
Sai ya tar da amma gudanan masu suwa nan masu so mu.
Wa majarra sawabiqi.
Da gudanan da kai masu tsere dai zai rinka tunatar da ni.
Fa innal
To ce majar awali na majar sabiqi ɗin nan rabin baitin na wani ne.
Fa innal misra'ain al-akhiraini.
Da kuma ta zakatu ɗin nan Da ta zakatu shi ma rabin baitin din na wani ne ya kawo su ya sa a cikin waƙarsa.
Fa innal misra'ain al-akhiraini.
Kaga misra'in nan guda biyu na ƙarshe.
Mulammanani.
Abin tarawa ne.
Min qasidatin lil Mutanabbi.
Da kasida Mutanabbi ne yayi su, shi kuma ya ɗauko sa a nasa baitin.
Wa qala sahibuna Ashhab al-Mansuri.
Wa sahibin Mushabul Mansur ya faɗa.
Ilayki tiyaki ya kana batu zaidun famalikinan anki kalla wala sabru fala zilti akli kulla yawmin wa laylatin wala zala munhallan bi jar'a'ikil qadaru.
Kaji ila kishi yaƙi bege na zuwa wurinki ne.
Ya kana fatu zaidin.
Ya kana fatu za'idin, ke ya ke kana fatu za'idin, sunan wata mace ce.
Famalikinan anki.
Ba ni fita maka gaba da ke, ban yi ba, zan iya rabuwa da ke ba.
Kalla.
Ba zan iya rabuwa da ke ba.
Wala sabru.
Ba zan yi haƙuri fa gaba da ke ba fa.
Fala zilti akli.
Abin da yasa bai gushe ba ke ce abinci na.
Kulla yawmin.
Kowane wuni.
Wa lailatin.
Da kowane dare.
Wala zala munhallan.
Bijar aikil kadaru, ruwa bai gushe ba yana gudana bijar a tsandaurin rairayi. Ai kaga shi wannan rabin baitin ai ba na koshi yayi ko? Na darfata ne ko? Gashi nan.
Lamman al-misra as-sani.
Ya tara misra sani.
Min qawlihi.
Daga faɗin sa.
Ala yaslami ya dara mayyin.
Alal bila wala zala munhalan bijar aikil kadaru. Shi yake islami.
Ya dara mai.
Ya gidan mayu.
Alal bila.
Wanda yake bisa tsufa. Wala zala munhallan bijar aikil kadaru, ruwa bai gushe ba yana kwarara a tsandaurin rairayi. Shine jar'a'u kenan. Tudun rairayi wanda ba tsiri ba fito a wurin shine jar'a'u.
Wa mimma warada fihi at-tanbihu.
To yana daga abin da faɗakar zuwa kansa shine Faɗin hariri.
qaulul hariri. Ala anni sa'anshidu inda bai.
Ala'uni wa ayi fatan ala'u. To shi wannan rabin baitin ka gani, shi hariri ne faɗo wannan baitin, amma rabin baitin ba nasa ba ne. Yace me?
Ala anni.
To a bisa cewa da ni sa'un shidu.
Sa'un shidu.
To tun da shi sa'un zan waƙa abin da tun da shi shidu, wato bai wani ne ya faɗa kenan.
inda
Yayin sai da ni zan ce Sun tozarta da ni.
ara'uni. Wa ayi fatan
wa aka tozarta. To tun da shi sa'un shidu din ya nuna baka wata waƙa wani ne.
Lamma al-misra asaniya.
Ya tara misra'i na biyu.
Min baitil arraji.
Da baitin araji.
Wa tamamihi.
Cikan baitin.
Likulli Wa sadad sagri.
liyawmi karihatin. Shine ga ranar ki da kuma abin toshe wushiriya ɗin nan.
Na'am.
Shine abin da ke nufi. Ala'u ne wa ayi fatan ala'u. Haka baitin yake.
Wala yadurru fihi taghyirun yasirun.
To Yau shi a wannan da muke faɗa a wannan talminin kaɗan tagayiri ɗan kaɗan bai can ba komai.
Ka qawlihi fi yahudiyyin.
Ka faɗin sa a cikin bayan wani bayahude.
Bihi da'u sa'labi.
Yana da cutar yanyawa, wata cuta ce a ce da'u salabi.
Mutahakkiman.
Amma yana masa gatse.
Aqul limashrin galadu wa gallu min ash-shaykh rashid Wa ibn jalla wa dilla isana.
wa ankaruhu. Mata ila amamata ta'rifuhu.
Aqulu limashrin.
Ina faɗa ga jama'a wanda suka cuɗanya suka rinsa idanunsu Da tsohon banza.
galadu wa gallu min ash-shaykh rashid.
Shine ko da ce da shi aka ce ai takumi ne da ce ka ce mutum tsohon banza, ka ce tsohon, ka ce shi ne tsoho.
Wa ankaruhu.
Suka masaice shi, ai ya ce takumi ko?
Ya faɗa. Ko ibnu jalla.
Shine ibnu jala'i dan wanda yake mai sankon kamar gashin kai.
Wa dulla'i sanaya.
Mai haƙorinsa kuma sun bullutso.
Mata yara'ul amamata.
To shi fa kaga shi wancan a baitin ce mata ali ila amamata. Sai ce kuma shi a ainihin baitin kuma ce anabnul jala. Ba huwa ba. Shi anan sai ce huwa ibn jala, kaga a wancan a kaidan shi wanda ya waƙar ce anabnul jala wa dulla'i sanaya. Mata ali ila amamata ta'rifuhu. Shi kuma sai ce mata yala'ul amamata, kaga ce yala'u, kaga ya canja daga ala'u ya canja ya isan ya Ko shi ya je kwalkwalin sadaka na magen na yaƙi, kwa gane kowaye.
ta'arifuhu. Gayyara min at-takallumi.
To ya gayyara ga da takallumi ake yi. Sai kuma ila gaibi, sai kuma gaiba yace huwa.
Wa talminul baiti.
To idan ka ɗauko baiti gabaki ɗaya cikakke To shine isti'ana kenan.
kamilan yusamma isti'anatan. Li'annahu ista'ana bi shi'ri
saboda ya samu taimako da waƙa wani, shi zaki da shi isti'ana.
Wal misra'i.
Idan kuka ɗauko rabin baiti da abin da bai kai rabin baiti ba Sunansa rufuwu.
fama dunahu yusamma rufuwan. Wa ibda'an.
Sunansa ibda'u kuma.
Li'annahu rafa shi'rahu bi shi'ril ghayri.
Dan ya cewa ya dinke waƙarsa da waƙar wani.
Wa awda'ahu iyyahu.
Ko kuma ya ajiye waƙar wani a cikin waƙarsa.
Summa nabatu min ziyadati.
To jama'a ko na sai ce na faɗakar da daɗi na.
Ala nau'in.
A bisa wani nau'i.
Yushbihu talmina.
Wanda zai fahimtar da yayi kama da talmini amma ba talmini bane.
Tafsilu.
Shine tafsili.
Bisadin.
Da sadi.
Muhmalatin.
Mara ɗigo.
Wa huwa an yulamina shirahu misra'an.
Shine ya tarawa baiti waƙarsa wani misra'i na rabin baitinsa da yayi a wani waje.
Min nazmin lahu sabiqin.
Daga wata waƙa da yi da ta rigaya.
Wa husnuhu.
Kyansa.
At-tamhid lahu.
Ayi shimfiɗa gare shi.
Wa tawdiyatu.
Da tawdiya takawa.
Wasarrafahu an zalika al-ma'ana.
Wasarfu da juyar da shi an zalika ga wannan ma'anar da aka yi ta farkon.
Allazi wuri'a lahu
awwalan. A canja masa ma'ana ta farko a kawo ma'ana ta biyu, to shine abin da yafi kyau kenan an yi shi, shi da tafsili.
Wa minhu naqadu.
Alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Yau muna 23 ga watan Safar, hijira 1447, Daidai da 17 ga watan 8, miladiya 1400 a 2025, a zamanmu na 187, sauka ta biyu na karatun Mukhtasarul Khalil da kuma karatun littafin Uqudul Juman na balaga na Imamu Suyuti. Yau mun ji ci gaba da hukunce-hukuncen alƙalanci, inda muka ji abubuwa da dama yau a cikin harkar alƙalanci da alƙalai. Mun ji babu laifi idan gari ya yi yalwa, babu laifi ko kuma aka samu masana hukuncin da yawa, to babu laifi a samu alƙalai da yawa, wani ya kula da kaza, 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 kuma a iya samun wanda ya haɗe komai zai iya kula da komai. Mun ji waɗannan bayanai daga wajen shehi. Mun ji abu na biyu, abin da wato bai kamata a ce wajen malami aka je a soro ya kula da wannan abun a harka ta zamantakewar al'umma ba, a'a, a kai kotu. Akwai inda in yayi babu laifi, akwai wasu wurare in yayi ba a yadda tsaye da haddi a cikin masallaci, a zauna a yi shari'ar a masallaci, amma ba a yanke haddi a cikin masallaci. Mun ji abu na bakwai, babu laifi alƙali ya riƙi marubuci, kamar ka ce magatakarda ake cewa yanzu ko, a riƙi magatakarda wanda zai riƙa rubuta abubuwa domin lamarin alƙali ya tafi daidai ba tare da ainihin wato matsala ba. Kuma ya iya ɗaukan alhajib ko bawab masu kula da ainihin shige da fici, ba duk wanda ya zo kurin sai ya shiga ainihin wato wajen alkali ba. Mun ji duk an yi mana wannan bayani. Sannan mun ji cewa akwai abubuwan da ba a san alkali ya aikata su a harkar zamantakewar rayuwa, ba komai ake so ya yi ba. Don mun ji an yi irin waɗannan bayanai har zuwa wasu tarurruka da wasu zama da a majalisa da sauran saye-saye da wasu abubuwa, duk mun ji cewa alkali ba a buƙatar ya riƙe irin waɗannan abubuwan, domin wataƙila a je wajen saye a ɗan yi masa rangwame, to shi ma ran da wannan ɗin ya yi laifi in ya zo kotu mai yiwuwa ya ɗan yi masa ido ya san na gida, to duk ba daidai ba ne, ba a yi. Sannan a ƙarshe ko kusa da ƙarshe mun ji yadda ainihin wato alƙali zai ladabtar da wani wanda ya yi wani abu wanda ya saɓawa wata ƙa'ida ta yadda ya kamata kotu ta zama. Sannan abu na tara na ƙarshe, alƙali yana gabatar da wani abu a kan wani abu. Duk mun ji shehi ya yi bayani kamar yadda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baƙin muktasar ɗin nan dalla dalla. Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla tare da ainihin ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ɓangaren balaga mun ji an rufe mana ainihin magana ta iktibasi.
To aka buɗe wani ainihin babi at-tadmin a harkar waƙa. At-tadmin, mun ji shehi ya yi mana bayanin me ake nufi da at-tadmin. Sannan abu na biyu mun ji al-isti'ana. Al-isti'ana shi ma wani abu ne na musamman a harkar waƙa, mun ji shehi ya yi mana bayani. Sannan abu na uku mun ji arrubu ko al-ida'u. Duk mun ji waɗannan abubuwa yadda suke a cikin waƙa.
Sannan na ƙarshe mun ji at-tafsil. Ɗan uwa, Allah ya saka shi da alkhairi. Shehu Mai Hula shine tushen wannan sirri, wannan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Wannan makaranta, wannan zawiya, wannan jami'a, Allah ya ƙara mata magada da yawa. Allah ya ƙara mata magada da yawa. Allah ya ci gaba da raya ta dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Magadan na kusa da na nesa da yawa, duk Allah ya bata. Sauran makarantunmu da zawiyoyinmu Allah ya ba su magada su ma da yawa dan albarkar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khalifa Allah ya kara masa lafiya, Hajiya Allah ya kara mata lafiya, mahaifiyar shehi Allah ya kara mata lafiya, na albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, a ci gaba da kallon mu da sauraron mu a lokuta masu zuwa in Allah ya yarda, domin jin ci gaba da ainihin wato waɗannan karatuka na waɗannan littafai, ɓangaren fikihu, ɓangaren balaga. Nan gaba kuma za a ji wasu abubuwa daban-daban insha Allah. Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana, ya ba mu ikon riƙe abin da ake don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Fatiha da salatul Fatiha.
آمين يا رب العالمين. آمين. آمين.
Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu uku, Allah ya kai ladan ga shehi.
آمين يا رب العالمين.
Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya. Alam na sharaha da wannan niyya, Allah ya ƙara masa lafiya.
إنما العسر يسرا.
Lela fi kawa ɗaya da duk mai buƙata, Allah ya biya mana baki ɗaya. Ba mu na min khawf. Walaka da nasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ki na fili da na ɓoye, mutum da aljan, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ingije mana su dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farka da nasi da wannan niyya. An je rana ita insha Allah Malam Isa na Malam Iliya Limamin Zawiya yana sanar da rana ita yau ne za su zauna maulidi, da rana ake zama ko tun da ƙarfe 9 har abin da Allah ya yi. Sannan Malam Tijjani Indabawa Litinin ta farko shine lokacin maulidinsa. Allah subhanahu wataala ya nuna mana. Fatiha. Ya kana ya kana
آمين. آمين.
Ya zan rana ita rana ita za a yi karatu, in ya so kuma mu ma sai mu kware-kware maulidin ranan na buɗewa. Amin. Alhamdulillah.